One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Jama'a, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan shirin namu mai albarka mai suna Kasuwar Crypto, wadda ni Khadija Muhammad Umar zan gabatar tare da
Ankabut Satoshi, shugaban crypto na Bauchi.
To, barka da zuwa wannan shiri mai alfarma, Ankabut.
Yawwa, barka dai.
Da farko dai za mu tattauna akan Over Wallet. To Malam Ankabut, menene Over Wallet?
Assalamu alaikum jama'a. Kamar yadda kuka sani, ni ne shugaban crypto na jihar Bauchi. Yau zan yi bayani akan Over Wallet. Over Wallet crypto ne wanda idan ka san crypto kamar Bitcoin, Ethereum, Pi Network, Litecoin da sauransu. Wayannan duk kuɗi ne, digital asset, kuɗi ne wanda suke yanan gizo, wanda a yanan gizo ake amfani da su. So shi ma Over Wallet yana ɗaya daga cikin wayannan kuɗaɗen na yanan gizo da shi Ben Over, wato wanda ya ƙirƙiro coin ɗin, yake ƙoƙarin ya samar da shi. So a halin yanzu dai Over Wallet ya samu karɓuwa a wurin jama'a da dama, sabida kafin a samu ci gaba a wani project da ya shafi crypto, wato na blockchain technology, dole sai an yi amfani da jama'a. Amfani da jama'an nan shine ta hanyar da za a kawo ma jama'a wannan abun, sai kasance sun yi participating akan wannan project ɗin. Participation ɗinsu akan wannan project ɗin shi ake kira community development. Za su samu jama'a wanda suna bibiyan project ɗin. Kafin nan idan ya kai matakin da suke ganin wannan project ɗin ya samu karɓuwa, to sai su shigo da shi kasuwa har a fara kasuwanci da shi.
Shi kasuwancin crypto kenan.
Eh, shi Kasuwancin crypto currency kenan da kuma shi wannan project na Over Wallet. So Over Wallet kawai a taƙaice crypto ne kamar su Bitcoin, Ethereum da Litecoin da kuma sauran nau'in crypto da muke da su, wanda nan ba da jimawa ba shi ma insha Allahu za a fara hada-hadan shi, tunda yanzu yana early stage ɗin shi ne, yana me zan ce ne, yana initial stage ɗinsa na creating ɗin shi wannan Over token ɗin kenan. A taƙaice dai wannan shine ake nufi da Over Wallet.
Okay. So menene manufar Over Wallet a yanzu?
Kamar Bitcoin yanzu haka, lokacin da za a ƙirƙiro Bitcoin, duk wani abun da kimiyya za ta fito da shi, tana ƙoƙarin a ce ta solving ɗin wani issue ne. Kamar yanzu da mukan yi amfani da kuɗi ne irin su gold, silver, cowries da sauransu. Sai aka zo aka ƙirƙiro naira. Ita wannan nairan sai ta rage abubuwa da dama, kamar yanayin yadda za ka transporting ɗin wannan kuɗin. Da kuɗaɗen za ka ɗauka sai dai ka yi amfani da kamar irin su jaki, su doki da raƙuma kafin nan ka yi transporting ɗin wannan kuɗin. To da paper note ya zo, wato kuɗi kenan, sai ya zamanto ya rage wa mutane wannan burden ɗin, ya solving musu wani problem. Maimakon a ringa ɗauka raƙuma, a hannunka ma, a jikinka za ka iya yawo da wannan kuɗin. To shi kuma wannan crypto digital asset ne. To shi ma ya zo ya yi solving ɗin issue ɗin riƙe paper note ne. So maimakon a ce kana yawo da kuɗi a hannunka, me zai hana a ce kana yawo da shi a cikin wayanka? So yawwa, so a taƙaice dai Yawwa, a taƙaice dai wannan wani development ne.
Wani development ne kenan
So shi ma Over Wallet yana so shi ma ya kasance ɗaya daga cikin coin ɗin da za su kawo solution, za su kawo sauƙin rayuwa wa jama'a wurin hada-hadan kuɗi na yau da kullum. So ina ga su ma manufarsu kenan, kamar yadda sauran coins ɗin da muke da su a baya su ma manufarsu kenan.
Okay. So me ake kira da human verification process?
Duk wani crypto da za a ƙirƙire shi akan undergoing abin da muke kira initial phase, wato lokacin testing phase, initial phase da kuma verification phase. So shi wannan human verification ɗin nan, amfaninsa shine suna so za su ba da wani kashi na wannan coin ɗin nan da ake mining wa waɗanda suke contributing ma ecosystem ɗin. Abin da haka yake nufi shine suna so duk wani wanda ya participating, duk wani wanda ya kawo, wanda ya zama contributor ne na ci gaban wannan project ɗin, suna so su yi rewarding ɗin shi. Amma da me za su yi rewarding ɗin shi? Da wannan Over Wallet token ɗin za su yi rewarding ɗin shi. To.
To, abin da suke so su yi yanzu, suna so su yi human verification process. Wannan human verification process ɗin nan kaman ka tantance robot ne, mutanen da suke cheating account da kuma robot da kuma asalin wayan da suke participating. Kamar yanzu zaka samu mutum ya create ɗin 10 account, 5 account, 20 account just for himself, shi kaɗai. To suna so su breaching ɗin wannan gap ne, ya zama there is equity and fairness. An yi abin da ya dace, an ba ma kowa hakkinsa. Maybe wani yana participating, wani kuma shi yana creating ɗin multiple accounts ne saboda ya kasance ya samu da yawa. So wannan human verification process ɗin nan zai tantance masu creating ɗin cheating accounts da kuma accounts da yawa da kuma actually wayanda suke participating daga cikin zuciyarsu. Ina ga abin da human verification process yake nufi kenan.
Okay. A cikin Over Wallet akwai wani abin da ake kira da testnet da kuma mainnet. So muna so ka ɗan ƙara mana haske akan al'amarin.
Okay. Over Wallet sun sanar cewa za su yi testnet ɗinsu da kuma mainnet. So testnet, me testnet yake nufi? Testnet yana nufin kamar you are trying to test the quality. Kana so ka tabbatar da ingancin abin da kake so ka shigar wa al'umma. So testnet phase kamar ana so a gani, a'a, menene, ana so a tabbatar babu wani matsalan da za a samu lokacin da za a kai shi kasuwa. So wannan testnet phase ɗin nan kamar suna so su tabbatar da ingancin a project ɗin da suka yi creating amma ba su kai shi ga jama'a ba. Suna so su fara tabbatar cewa ba za a samu, duk inda aka samu matsala za su yi adjusting ɗin shi, inda kuma aka samu wani ci gaba za su ƙara, za su gyara shi. So shi wannan testnet phase ɗin nan kaman mataki ne na shiga mainnet. Wannan testnet phase ɗin nan dama na gwaje-gwaje ne. Suna so su gwaje, a'a, ya algorithm, ya synchronization, ya yanayin transfer daga wallet zuwa wallet, ya yanayin staking. In suka tabbatar babu matsala, kamar yanzu Over Wallet lokacin da muka shiga testnet ɗin an samu matsala da yawa. Matsalan farko shine idan ka yi downloading ɗin application ɗin, zaka ga ba zai buɗe maka ba, ko kuma ba zai create maka wallet ba, ko kuma ba zai nuna maka passphrase ɗinka ba. Wannan duk wasu daga cikin challenges ɗin da ake facing kenan a initial phase na testnet. So amfanin testnet ɗin shine idan aka samu wayannan matsalan, sai su yi ƙoƙari su gyara wannan matsalan saboda kar a ci gaba da samun wannan matsalan. Kuma wannan testnet ɗin yakan ɗauki lokaci, maybe one week, 2 weeks, bisa dai ga adadin yadda suka ga yauwa suka saka, suka ga yanayin yadda application ɗin yake tafiya kafin nan su kai shi ga mainnet. Shi kuma wannan a taƙaice dai wannan shi ake nufi da testnet phase. So sai kuma shi mainnet. Mainnet idan an gama testnet ne ake shiga mainnet. So shi mainnet ya kai matakin da za a sa shi a kasuwa. Tunda lokacin da suke gwaje-gwajen sun tabbatar komai ya tafi yadda ake so. To yanzu application ɗinsu, ko kuma in ce coin ɗinsu, ya kai matakin da za a kai shi a kasuwa, wanda external exchanges za a sa shi a external exchanges inda ake siyarwa so da mutane su samu access da shi. Ina ga taƙaice wannan shi ke nufi da mainnet.
Okay, so za ka mana ƙarin bayani akan total supply?
Okay, a last AMA session ɗin da shi Ben Over ya yi a YouTube, in ba manta ba, ya ce za mu samu, ya ce akwai total supply ɗin 1 billion, wato na Over kenan. But amma duk da haka ya ce 19% ɗin total supply ɗin zai zama in circulating. Yana nufin cewa 190 million Over zai kasance shine circulating supply. So hakan yana tabbatar da cewa ba total supply ɗin bane ya zama in circulating, 19% ne. So wannan 19% yana tabbatar da cewa eh to, darajar Over Wallet zai girma, saboda dama supply ne ke determining ɗin price ɗin shi wannan Over kenan ba. Ina ga taƙaice wannan shine.
So ya kake tunanin airdrop ɗin Over Wallet zai kasance?
Bisa ga total supply ɗin da kuma ta circulating supply ɗin, a maganarsa da ya ce idan an gama mene, idan an gama mainnet ɗin, za su yi calculating, su yi computing, su ga nawa ne farashin ya kamata ya fito, amma yanzu ba su faɗa ba. Domin a matsayin mu na gogaggiya wannan harkan, muna gani Over Wallet ba zai wuce daga 0.5 USDT zuwa 5 USDT ba, based on circulating supply ɗin da shi ya faɗa, 19%.
Okay. So a taƙaice dai a farashin dai kuna tunanin farashin ba zai wuce 0.
5 zuwa $5 ba. But amma hasashe ne, ba wai mun tabbatar da gashi ba ne, yauwa, kawai mu ma mun yi guessing ne based on analysis ɗin da muka yi.
To jama'a, a nan za mu dakata a cikin shirin namu na yau. Ku biyo mu a cikin wani sabon shirin da za mu gabatar don jin sauran abubuwan crypto da Yanayin yadda suke circulating a cikin jama'a. Ni ce taku Khadija Muhammad Umar tare da shugaban crypto na Bauchi
Ankabut Satoshi.
Sai wani shirin.
Is Star C the Magic Beat?